Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan dakatar da ministar ma'aikatar ayyukan jin kai Betta Edu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, tuni hukumar EFCC ta faɗaɗa komar bincike akan zargin da ake mata na badakalar sama da naira miliyan 585 da aka ce ta yi umarnin aikewa da su zuwa asusun ajiya na wani mutum guda. Babbar kotun tarayya a Najeriya ta yi umarnin biyan diyyar naira miliyan 100 ga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN Godwin Emefiele, tare da umarnin kada a kuskura a ce za a sake kama shi, bisa yadda gwamnatin tarayya ta take haƙƙinsa na ɗan ƙasa da yake da cikakken 'yancin ƙashin kai. Tsohon gwamnan jihar Rivers kuma sabon ministan Abuja Nyesom Wike, cikin wani lafazin sako mai zafi da ya aike wa gwamna mai ci Sim Fubara, ya ce komai fa da lokacinsa, don haka idan gaba ta zo za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa ta hanyar tantance wanda ke da ƙarfin ikon siyasa a jihar Rivers. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da yake Bahaushe na cewa wai wurin da ba ƙasa nan ne ake gardamar kokawa, tun bayan fitowar sirrin ɓoye kan zargin badakala a ma'aikatar kula da ayyukan jin kai, kama daga kan tsohuwa zuwa sabuwar minista da aka danka wa amana ta jan ragamar wannan ma'aikata, ƙungiyoyin sa kai na fafutuka da ɗaiɗaikun jama'a ke ta kiraye-kiraye kan cewa lallai gwamnati ya kamata ta ɗauki matakin gaggawa ta hanyar bincike da kuma ladabtarwa akan waɗanda suke da hannu ga wannan badakala ta wawure kuɗaɗen da gwamnati ta ware don tallafawa jama'ar da suke da rangwamen gata. Idan dai ba a manta ba, tsohuwar ministar ma'aikatar Sadiya Umar Farouq ana zarginta da badakalar kuɗaɗe sama da naira miliyan 37,000, a yayin da sabuwar minista Betta Edu aka zarge ta da yin umarni ga akanta janar na tarayya ya aike wa wani asusun mutum guda mai suna Onielu Brigade Mojishola kuɗaɗe fiye da naira miliyan 585, wai domin shirin Renewed Hope na tallafawa masu rangwamen gata da gwamnatin Tinubu ta bijiro da shi saboda rage raɗaɗin janye tallafin man fetur a jihohi uku kacal, Lagos da Rivers da kuma jihar Ogun. Hatta takardar da ministar ta rubuta ga akanta janar domin a fitar da waɗancan kuɗaɗe tuni ta kara da shafukan sada zumunta na zamani, wanda kuma hakan ya janyo hankalin 'yan fafutuka da dama suna ganin cewa idan har irin haka ce za ta ci gaba da faruwa, kenan ja ya faɗo ne ja ya ɗauka, wai ba a rabu da bukar ba an haifi habu. Kuma a wajen masana harkokin mulki a ma'aikatu da hukumomin gwamnati, musamman ma tsofaffin ministoci, sun fayyace cewa babu wani minista da ya isa ya yi tasarrufi da kuɗaɗen da yawan su ya haura naira miliyan 20 a lokaci guda ba tare da sahalewar shugaban ƙasa ko majalisar zartarwa ba. Dalilin kenan da ya sanya lamuran suka ƙara ɗaukar zafi, ɓangarorin jama'a da dama suke ganin cewa muddin a wannan karo ba a yi wa tufkar hanci ba, to fa Najeriya sai yadda ta yiwu. Wanda a dalilin haka tun gabanin dakatar da sabuwar minista Betta Edu, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Alhaji Muhammad Idris ya yi ƙarin haske kan matsayin gwamnati dangane da abin da zai iya biyo baya bayan fara wannan bincike.
To wannan bincike da shugaban ƙasa ya ce a yi saboda wannan cece kuce da ake ta yi saboda tunanin cewa an yi sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma, kaga ya kamata a ce shugaban ƙasa ya ce ya sa baki, ya ce a tsaya a yi bincike sosai saboda kada a shiga haƙƙin 'yan Najeriya. Yana da kyau a tsaya a duba a ga menene ya kamata a yi. Duk wanda aka samu, tabbacin gwamnatin Najeriya shine duk wanda aka samu da hannunsa dumu-dumu cikin wannan harka, dole ne hukuma ta yi aikin ta, wato doka ta hau kan koma wane ne. Abinda gwamnatin tarayya ke cewa kenan. Amma wannan manganu da ake ana ta manganu na kuɗaɗe masu yawa, yana da kyau a ce a ɗan dakata a saurari gwamnati ta yi irin wannan bincike, sai a gano ainihin gaskiyan al'amarin.
Jawabin ministan yaɗa labaran ya saka nutsuwa a zukatan wasu, a yayin da wasu kuma ke cewa ta sha ginawa bata shiga ba, in dai roman baka ne daga masu mulki, faɗa babu cikawa yanzu aka fara. To amma da yammacin wannan Litinin, kamar yadda kuka ji, tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministar ma'aikatar Betta Edu kan zargin waccar badakala, wadda kuma bayan dakatarwar ya umarci hukumar EFCC ta faɗaɗa bincike domin fito da gaskiya kan zargin da ake mata, musamman ganin cewa kafin haka Ta musanta zargin, tana mai cewa fitar da waɗancan kuɗaɗe an yi su ne akan ƙa'ida. Tuni dai ita ma hukumar ta EFCC ta gayyaci dakatarciyar ministar Betta Edu domin ta zo ta amsa tambayoyi, wanda gabanin haka, kamar yadda aka ji, ita ma tsohuwar minista duk dai a wannan ma'aikata Sadiya Umar Farouq, da ita kuma aka zarga da badakalar sama da naira miliyan 37,000, ita ma tuni ta amsa gayyatar hukumar a yau, wanda bayanai suka ce ta je tana kuma yin bayanai dalla-dalla akan abin da ta sani a game da batun waɗancan kuɗaɗe. Cikin abin da EFCC ɗin ta fara cin nasarar samowa dai akan doron wannan bincike na badakalar sama da naira miliyan 44,000, tuni ta samu nasarar karɓo sama da naira miliyan 39,000 daga hannun tsohuwar shugabar hukumar kula da ayyukan jin kan, wato Halima Shehu, wadda ita ma shugaban ƙasar ya dakatar da ita a kwanakin baya. Kuma ita ma ɗin dai an ce ta yi tasarrafi ne da waɗannan kuɗaɗe a baya wajen aikewa da su zuwa asusun ajiyar wasu ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da nufin shirin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, ba tare da izinin ministar ma'aikatar Betta Edu da wannan hukuma ke ƙarƙashinta ba, ba kuma tare da sahalewar majalisar zartarwa ko shugaban ƙasa ba, kwatankwacin dai yadda ita ma Betta Edu ɗin ake zarginta da yin irin wannan laifi. Daman dai zargin badakala a wannan ma'aikata ba wannan ne farau ba, domin tun zamanin Sadiya Umar Farouq, idan ba a manta ba, akwai zarge-zarge masu yawa da suka hada da yadda aka yi da dabinan da gwamnatin Saudiya ta ce a raba wa 'yan gudun hijira a lokacin azumi, sai ko zargin yin sama da faɗin wasu maƙudan kuɗaɗe da suke da jibi da ayyukan 'yan fawa da kuma shirin tallafawa talakawa da naira 5,000 kowane wata, zuwa kan zancen ciyar da ɗalibai 'yan makaranta abinci zamanin da ake kullon corona. Dalilin wannan ya sanya wasu daga cikin mutanen ƙasa irin su Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa ke ganin cewa wannan lamari fa ya zo da mamaki matuƙa, domin ana zaton wuta ne a maƙera, sai ga kururuwar tashin ta can a masaƙa.
Duk wanda ya san mata, an san mata ne masu jin kai, masu tausayi, masu taimaka yara maza da mata tun a ciki har zuwa yau. An waye gari mata suna zargin su barkate, gashi nan su ma akan cin hanci da rashawa, akan a ɗau amanar Najeriya, amanar al'umma a ba su, amma a waye gari kaga mace tana da madamawa da har yanzu ana ganin cewa wannan abu da ake kamar bata canza zani ba. Yanzu kaga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, ai shi cewa yake wai gani yake idan ka nuna ma mutum ma ya laifi, gobe mai ya canja shi sai ya mai da shi. To amma yanzu wannan gashi ya sauke ta, ya sa a bincike ta, kuma ba ita ka ba, duk wanda ya ci shari'a ta gaskiya ya zamanto kowa ya ga shari'a a free and fair shari'a wadda talaka zai tabbatar da an kawo gyara. Kamar irin su Sadiya Umar, ka duba ka gani fa, lokacin da aka bata kayan dukiya ta kaiwa yan gudun hijira, ana zargin ta cinye, amma tsohon shugaban kasa ya ɗauke ta ya bata minista, ya an taya mata kuɗin da malala gashin tingiya nan ma aka zai halin ya ko wannan kuma da aka ɗauko ta na taimakawa al'umma kan rage raɗaɗi, amma kirikiri ta ma gashi an kama ta da budakalar da har yanzu ana nan ana tunanin kotu sai ta tabbatar da haka, EFCC ta tabbatar domin a tabbatar ka tanganga. Kuma yau jiya zuwa yau din gashi an dakatar da ita. Wannan dakatar da shugaban kasa abin a yaba masa ne, kuma muna nan muna saurare mu ga wani irin hukunci za yi domin na baya kasu dora akan abin da aka yi na kuskure.
Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, guda cikin dattijan siyasa a arewacin Najeriya. Bayan dakatarwar da aka yi wa Betta Edu, wasu bayanan ƙarƙashin ƙasa sun nuna cewa tana ta fafutukar ganawa da shugaban ƙasa, har ma aka nuna wani faifan bidiyon ta ta fito daga fadar ta shugaban ƙasa Villa bayan ganin shugaban ya gagara 'yan awanni kaɗan da dakatar da ita, wanda daga bisani cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar yake cewa babu wannan zance, kawai dai duk cikin umarnin shugaban ƙasa ne kafa kwamitin bincike domin samar da tsafta a cikin waɗannan shirye-shirye waɗanda gwamnati ke yi da nufin tallafawa talakawa ƙarƙashin ma'aikatar ayyukan jin ƙan da kuma yaye talauci. Bahaushe dai ya ce idan ana maganar damusa ba a zancen 'yan tsaki. Wannan lamari na tsaka da ɗaukar hankali ne sai ga wata kotun tarayya da ke Abuja ta yi umarnin cewa kada gwamnati ta sake ta sake yin barazana ko kuma kama tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Hasali ma kotun ta yi umarnin gwamnatin tarayya ta biya shi diyyar naira miliyan 100 sakamakon yadda ta take haƙƙin da yake da shi na 'yancin ƙashin kai a matsayin ɗan Najeriya ta hanyar ƙin gabatar da shi a gaban shari'a tsawon watanni 5. Amincewa da fitar da wannan umarni dai ya biyo bayan buƙatar hakan da lauyoyin Emefiele suka shigar ƙarƙashin jagorancin Matthew Burkaa, suna ƙarar gwamnatin tarayya, Attorney General na tarayya da shugaban hukumar EFCC bisa yadda aka tsare shi Emefiele tsawon lokaci ba tare da kai shi kotu ba, wanda hakan ya saba da 'yancinsa na ɗan ƙasa da kuma 'yancin kewayawa ko ina, tare da tauye masa 'yancin sauraron nasa ɓangaren kan zargin da ake masa, wadda a dalilin haka suke neman a biya shi diyyar naira miliyan 1,000, kuma kada gwamnati ta sake Barazana ko yunƙurin sake kama shi. Duk da yake dai lauyoyin Emefielen ba su samu dukkanin abubuwan da suka buƙata daga kotun ba, amma dai mai shari'a Olukayode Adeniyi ya ce babban aikin kotu cikin lamari irin wannan ba binciko gaskiya ko an aikata laifi ne ko ba a aikata ba, amma tana yin duba ne tare da zartar da hukunci ga batun take haƙƙin wani ɗan ƙasa. A don haka bai yi kama da hankali ba tsare shi Emefiele tun daga 13 ga watan Yuni zuwa 8 ga watan Nuwamban shekarar 2023. A wajen mai shari'a, wannan laifi ne babba da gwamnatin tarayyar ta aikata na tauye haƙƙin Emefiele. A saboda haka dole a biya Emefiele naira miliyan 100 a matsayin diya saboda wannan haƙƙi da aka tauye masa. Gabanin wannan dai, ko da a iya zancen bayar da shi Emefiele beli a makonnin baya, ɓangarori daban-daban na 'yan ƙasa sun magantu cike da fushi kan yadda wasu su ke cewa akwai ƙarfin hali wai ɓarawo ya riƙa sallama.
Duk duniya a wannan ƙarni na 21 ba wata ƙasa da aka yi mata wannan ɗiban karen mahaukaciya. Na farko akwai wannan basussuka na Ways and Means wanda alƙalma da aka fitar, ƙididdigun alƙalma, ba biliyan ba, tiriliyan 27. Kuma saboda ƙarfin hali, ka duba ka gani, wai shine yanzu ya fito da aka bada belinsa, wanda bai kamata a bada belinsa ba saboda caji biyu ya kamata a yi mishi, banda rusa tattalin arziki da ya mishi ta'addanci. Ka san kuma akwai zargi na da yake ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar nan, amma yanzu shi ya fito yake maganganu, wai ya sa lauyinsa ma su za su je suna maganganu a kai kuma suna kare shi. Dan uwa, da ni da kai, duk wanda yake da zuciya, na faɗa maka, wanda aka yi ta jini da tsoka ba zai iya bacci ba ga wannan bala'in. Kai, ba ma zuciya ba, ko zuciya aka yi maka ta ƙarfe, wallahi sai zuciyarka ta girgiza.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya kan wannan sabon umarni da kotun ta yi. Shin gwamnati za ta cika ko kuwa dai za ta ɗaukaka ƙara ne? Ko ma dai menene zai biyo baya? Zancen zargin rashawa ko almundahana da dukiyar jama'a ana iya cewa a wannan mako shine labarin da zai fi cin kasuwa, tunda dai hatta masu yin doka, wato 'yan majalisa, ba su tsallake komar zargi ba kan cewa sun ja baki sun yi gum a game da tallafin rage raɗaɗin da aka ce shugaban ƙasa ya sahale a basu domin su raba wa jama'ar da suke wakilta. Kalamai daga bakin guda cikin wakilan majalisar tarayya daga jihar Edo, Honorable Dekeri Anamero, da ke wakiltar mazaɓar Etsako a majalisar, sun nuna cewa kowane sanata shugaban ƙasa ya sahale a bashi kayan abinci na shinkafa da ya kai akalla tirela 4 a kiyasin yawan kuɗin da ya tasamma naira miliyan 200, a yayin da aka ce kowane ɗan majalisar tarayya an bashi tirela 2 ta shinkafa mai kiyasin kuɗi kimanin naira miliyan 100 domin shi ma ya raba wa jama'ar da yake wakilta. Amma da yawa daga cikin wakilan sun karɓa kuma sun yi shiru, ba kuma tare da sun yi wa jama'ar su bayanan inda aka kwana ba. Ko da dai wani ɗan majalisa da ya buƙaci a saka yi sunansa ya ce tabbas shi ya karɓi nasa kasan na buhunan shinkafa mai nauyin keji 25 a ranar 22 ga Disambar shekarar da muka yi bankwana da ita, kuma tuni ya raba wa jama'arsa a lokacin bukukuwan Kirsimeti, wadda ya ce wasu daga cikin wakilan sun fusata ne sakamakon su ba su karɓi nasu kayan abincin ba. Sai dai kuma a cewar mai magana da yawun majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Akin Rotimi, ya ce tsarin rabon kayan fa ana yin sa ne daki-daki gwargwadon tsarin jadawalin mazaɓu, kuma ma'aikatar aikin gona da take da alhakin fitar da kayan ga wakilan ita ce mai ruwa da tsaki kan lokacin da kowane wakili zai karɓi nasa. Don haka jama'ar da ba su samu ba su ƙara haƙuri, nasu na nan tafi. Tuni dai wasu daga cikin 'yan Najeriya suka fara kiraye-kiraye ga wakilansu da su zo su ba su kayan abincin da aka ba su, idan ma kuma ba su karɓa ba su fito su yi wa jama'a bayani domin samun nutsuwar cewa mai dokar barci ba zai bige da gyangyaɗi ba. Gabanin hakan dai tuni wasu daga cikin wakilan majalisar suka fara gudanar da aikace-aikace na tallafawa jama'a, inda wasu ake danganta rabon tallafin nasu da wancan kaya da Tinubun ya bayar, a yayin da wasu kuma aka ce suna yi ne a ƙarƙashin tsarin ayyukan mazaɓu, wasu kuma suna yi ne a raɗin kansu da kuɗaɗen aljihunsu. Bari mu ji daga yankin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, inda aka ce Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ya raba wa jama'arsa kayan tallafin haihuwa da na jarirai da kuma kuɗaɗen jarin ƙananan sana'o'i.
Wannan shine taron tallafi na 13. An yi wa matasa, an yi wa mata, an yi wa ɗalibai, an yi wa malamai, an yi wa sarakuna, an yi wa 'yan social media, an yi wa masu buƙata na musamman da dai sauransu. A kuma tunaninmu mun yi nazari muka ce ya kamata mu duba mata masu matsayi na musamman, wannan kuma su ne mata masu juna, muka ce kuma mu taba ku. Mun fara da mata 500, kuma nan gaba haka za mu rinka ɗaurawa. Mata 500 duk za su samu waɗannan kayayyakin nan a roba da aka sa, kuma kowace mace za a bata 10,000.
Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa kenan, wakilin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a Majalisar Tarayya. Haka ma lamarin yake ga wakilin Jigawa ta Arewa maso Yamma a Majalisar Dattijai, Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure, wanda muka ji shi ma yana jawabi a wajen bayar da nasa tallafin ababen hawa domin inganta fannin kiwon lafiyar jama'arsa.
Ɗaya daga cikin matsalolin da suke fama da shi na rashin abubuwan hawa wanda za su iya shiga lungu da saƙo su gano marasa lafiya, su gano abin da ya kamata a kuma su ba gwamnati. Cikin tsarin wannan gwamnati da Allah ya taimake mu kafa tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha zuwa ƙananan hukumomi, niyyar mu shine dukkan abin da zai shafi rayuwar al'ummar mu, mu mai da hankali a kansa. Kowa ya san lokacin da EPI managers, a lokacin nan ana EPI, Expanded Program on Immunization, babura gare su wanda su ne suka fi musu amfani domin su ne za su shiga lunguna. Akan wannan dalilin muka kawo nan babura, kowane manaja a bashi guda ɗaya cikin alkawarin da muka yi musu lokacin da muna
Distinguished Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure, wakilin Arewa maso Yammacin jihar Jigawa a Majalisar Dattijan Najeriya. Sai dai kuma a yayin da wasu wakilan ke jibantar lamarin jama'a a fannoni daban-daban, su kuwa wakilan Majalisar Dokokin jihar Jigawa ƙalubale suka fara fuskanta daga wajen jama'ar su sakamakon yadda suka tantance kasafin kuɗi cike da alƙaluman bayanai da ke fito da zargi na san kansu ko fifita buƙatun ƙashin kansu maimakon ilimin jihar da sauran ɓangarori na ci gaban jama'a. Wani bincike da jaridar Premium Times ta yi ya fito da alƙalaman bayanai a kunshin kasafin kuɗin shekarar 2024 da gwamna Malam Umar Namadi Modi ya aike wa majalisar kuma ta sahale masa bayan kammala gyare-gyare kamar yadda doka ta tanada a ranar 21 ga watan Disambar shekarar da ta wuce. Wanda daga cikin ɓangarorin da suka ɗauki hankali a gyaran da majalisar ta yi akwai zabtare maƙudan kuɗaɗe da aka ware wa fannin ilimi tare da mayar da su ɓangarorin da suka shafi buƙatunsu. Binciken ya gano cewa akalla majalisar mai wakilai 30 ta ƙara yawan kuɗin da za a kashe wa ma'aikatanta da fiye da naira miliyan 190, wato dai daga naira miliyan 390 zuwa naira miliyan 580.9, wanda suka ce ya shafi sabon tsarin albashin ma'aikatan zauren doka. Gyara na biyu da majalisar ta yi shine ƙara kuɗaɗen da suka shafi ayyukan yau da kullum na majalisar daga naira miliyan 2,000.7 zuwa naira miliyan 4,000.2. Kuma a cikin waɗannan biliyoyin kuɗaɗe da aka ce sun rago daga kasafin ilimi, wai za a yi amfani da su ne domin yin wasu ayyuka da kuma sayan wasu kadarori, kuma cikin su har da sayan gidan 'yan majalisa a birnin tarayya Abuja wadda zai lashe naira miliyan 500, sai kuma gyara ɗakin taron sauraron ra'ayin jama'a da zai lashe naira miliyan 185. Shi kansa yi wa masaukin 'yan majalisa da ke Kano kwaskwarima zai lashe naira miliyan 47, gina gidajen liman da na'ibinsa a shalkwatar 'yan majalisar kan kuɗi naira miliyan 30, da kuma gyaran ofishin clerk da mataimakinsa a kan naira miliyan 15. Sauran su ne naira miliyan 36.5 da za a kashe domin ƙarasa ginin masallaci da islamiyya duka a shalkwatar 'yan majalisar, sai kuma naira miliyan 100 da za a kashe domin sayo wa shugaban majalisar mota ƙira Toyota Prado SUV mai silken tara alburushi. Waɗannan gyare-gyare su ne suka janyo ƙaruwar kuɗaɗen da za a kashe domin yi wa wakilan majalisar hidima cikin kunshin kasafi, wanda kuma aka samu raguwar kasafin ilimi da kimanin naira miliyan 1,000.21. Kuma wannan kuɗi gwamnati ta ware aikace-aikacen da za a yi da su cikin kasafin da suka shafi ilimin addinin Musulunci a makarantun firamare da ƙananan sakandare, sai ko gyare-gyaren islamiyu da gine-ginen azuzuwa ƙarƙashin tsarin ayyukan mazaɓu. Tun bayan fitar wannan sirri dangane da gyaran da wakilan majalisar dokokin Jigawan suka yi, ake ta cece kuce, wasu ma na ganin cewa kulɓace ke yin barna ana cewa jaɓace, wato dai rijiya tana bayar da ruwa guga ne a kullum ke hanawa.
Shi yasa dole mu yi magana, mu nemi ɗauki, mu yi kira mai ƙarfi ga ƙungiyoyi masu ƙarfi da manya masu faɗa a ji waɗanda suke da imani da su shigo magana jihar Jigawa, saboda jiha ce wanda gaba ɗayanta yanzu za a rushe ta gaba ɗaya, saboda kullum ana faɗa duk al'ummar da kake so ka rusa, ka rusa musu ilimi. To 'yan majalisun jihar Jigawa suna so su rusa ilimi na jihar Jigawa gaba ɗaya. Tun da aka ƙirƙiri jihar Jigawa duka aka yi gwamnonin na aka gama, babu 'yan majalisu da suka zo da tsari na rashin tausayi da wulaƙanta al'umma irin 'yan majalisun jihar Jigawa na yanzu. Yanda jihar take fama da talauci da yunwa da rashin aikin yi, asibitocinmu ga su nan ba su da kyan gani, makarantunmu ga matsaloli, komai da komai ya lalace, ga ruwan sha, amma a ce wai 'yan majalisun jihar Jigawa su datse.
Duka kuɗaɗe da aka kawo daga ma'aikatar ilimi su ce ya yi yawa, su rage, su rage, sannan su kuma su tattara wa kansu kuɗi, har a ce su ware miliyan 500 a gina wa sifika wai gida a Abuja. Shin shi sifika ne na Jigawa ko sifikan Abuja ne? Sannan a ce 'yan majalisun jiha wai na Jigawa su zo su ce a kawo su Kano, su wai a zo a gyara musu lodge ɗinsu gaba ɗaya na Kano. So saboda haka ina kira mai ƙarfi sosai ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, muna mai kyakkyawan zato, amma ina so in tabbatar mai da cewa 'yan majalisun jihar Jigawan nan wallahi za su rusa shi, saboda wa'annan mutanen in kuɗaɗen iyayensu ne ko na gidansu, ba wanda zai ci so yayi wannan gangancin. Saboda haka a Jigawa aka zaɓe ku, Jigawa za ku koma, a can za ku je ku yi majalisa, ba a Abuja ba da Kano ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To ina kira ga mai girma gwamna, dole ya ɗau mataki, sannan kuma za mu ci gaba da bibiyan wannan abin, kuma ba za mu haƙura ba.
Comrade Umar Ɗanjani Hadeja kenan, guda cikin masu hamayya a jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin wakilan majalisar har ma da shugabannin ta kan wannan lamari. Amma dai nan gaba za a ji mu idan sun samu dama, wadda kuma kafin hakan za mu sake dawowa nan Kano ɓangaren masu hamayya da masu kare gwamnatin NNPP kan mulkin da ake yi da kuma jiran tsammanin hukuncin da kotun koli za ta yi akan matsayin kujerar gwamna ga Honorable Bashir Sanata.
In ba a manta ba, lokacin da APC ludayinta na kan ɗau, muka jiyo shugaban jam'iyyar na Kano Abdullahi Abbas yana faɗin cewar ko da tsiya ko da tsiya tsiya su sai sun ci zaɓe. Amma da yake Allah shine malikal mulku, cikin lallami da lumana sai gashi Allah ya karɓe mulkin a hannunsu ya damƙa wa salihin bawa, shine Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Wanda kuma sannan muka kuma jiyo shi yana cewar ranar zaɓe ma kar Allah ya kiyaye. Ka ji wata kalma, ranar zaɓen kuwa Allah bai kiyaye su ba, mu kuma Allah ya ba mu kariya wanda muka zo muka ci zaɓen mu successfully. Abba Gida Gida yana mulkar Kano cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda mutanen Kano mun gamsu, muna jin daɗi. Mutanen Kano na faɗan ai ta tayi Abba Gida Gida. Wanda kuma yanzu sai aka jiyo wancan shugaban jam'iyyar dai yana umartar 'yan jam'iyyarsu da cewar wai lallai lallai yau ɗin nan kowa ya tashi da azumi, wanda da yawa daga cikin 'yan APC mun jiyo suna faɗin su ba za su yi azumi ba, domin irin wayancan kalaman shine ma Allah ya sa suka faɗi zaɓe.
Ba wai ga Bashir Sanata da ke taimakawa gwamna kan harkokin yada labarai kaɗai ba, shi ma Habibu Indabawa mai yangu-yangu ya leƙo ɗauke da martani ga tsohon SA Shehu Isa Direba da ke ƙalubalantar gwamnatinsu.
Inda za a yadda kai adalci da duk magana ka faɗa, da sai ka faɗi kalmar da tafi kowace a gurin wadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya faɗa a filin Maha, wadda ya ce filin nan daga yanzu duk shekara za a ringa yin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ciki. Duk duniya ta ji, kowa ya ji, amma sai ka tsallake ka ki faɗa saboda son zuciya irin naku.
Amma baka gani yana magana ne akan cewar wannan tarurrukan da buge-bugen ƙararraki abubuwa da ake yi kamar zai buɗe wata ƙofa ne da za ta dinga wanzar da wani abu a jihar Kano?
Ai iyaka mu 'yan Kano da muke masoya Annabi, wannan filin za a ringa yin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ce iyaka kadai ya faɗa. Muka fito muka yi danzo 12 dare zuwa ƙarfe 1 dare. Mu Injiniya Abba Kabiru Yusuf Balaraban gwamna ya biya mu, domin shi idan ka ɗauko hula 12 a ɓangaren malintaka salasa ɓangaren mahaifiyarsa, to ka zo gaya mana wane ne Ganduje, wane ne Gawuna.
Raba bakin Habibu Indabawa ɗin sai ga Sale Kala Kawo, shugaban APC Media Forum, yana mai yin warwara kan wasu kalamai da suka shafi muhimmancin siyasa tsakanin abokanan hamayyarsa da kuma jagororin jam'iyyarsa da ke tallafa musu.
Dan Kwankwasiya ne zai kira ka a waya ya ce zai ma barazana ko ima text ko kuma i gaya ma wata magana. Wannan abun ya kamata izo ƙarshe. Wayewa ake a siyasa, amma har yanzu wasu daga cikin mutanen ku ba su fahimci ma me siyasa take ba. Mu kuma ba za ku razana mu da irin wannan barazana da wannan firgicin da wannan hayaniyar da kuke ba, wallahi ba za ku yi ba. Domin kullum abin da nake faɗa, ɗan jam'iyya ta APC ya fi ɗan jam'iyyar adawa ko a wace jam'iyya yake, ya fi shi mutunci da daraja da kima in dai a siyasance ne, kowaye kuma komai girmansa. Maganar JY Global nake yi, ita zan ci gaba da yi, domin JY Global ya zage dantsen yakar jam'iyyar adawa a ko ina take in dai a yankinsa na Rano Kibiya Bunkure ne. Amma wasu mutanen wai mutum ya haidin ɗin nan ba ko ya ma text ko ya kira ka ice zai gaya ma wata magana. Yanzu mu kun kalli muna ɗaya daga cikin mutanen da barazana ko wani abu zai sa wai mutum ya ji tsoro. Wani wai ya kira ni a waya, wai shine dan yankin Rano Kibiya Bunkure, wai Kabir Alhassan ba a yi masa haka. Ni a rikodin din da nake na kama sunan Kabir Alhassan Rurum, ina ruwana da maganar Kabir Alhassan Rurum? JY Global ya fi Kabiru komai a gurina, domin JY Global dan jam'iyyata ne, Kabiru kuma ba dan jam'iyyata ba ne.
Sale Kalakawo, shugaban APC Media Forum a jihar Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa ƙaramar hukumar Kiru, wadda muka karɓi bakuncin Abdulsamad Ahmad, wato tsohon shugaban riƙon jam'iyyar PDP na Kiru, yana mai bawa abokanan tafiya haƙuri kan yadda jagororinsu ke ta fafutuka a kullum ganin jam'iyyar ta dawo hayyacinta fiye da kowace jam'iyya a wannan jiha.
Na zo domin na baiwa 'yan jam'iyyar PDP na Kiri da ma na Bebeji da ma na jihar Kano haƙuri bisa shiru da aka ji na tsawon lokaci. Wannan kuma ya faru ne bisa jajircewa ta mai girma Sardaunan Kano da sauran jagorori wajen gyarawa da saita PDP ta zama babbar jam'iyya wacce ba ta da sa'a a Kano. Allah ya saka wa Sardauna, yana bakin iyaka iyayensa, sai Bello Hayatu Gwarzo, shi ma Allah ya saka masa, yana bakin iyayensa, da Zainab Audu Bako, woman leader ta zonin, ita ma tana bakin iyayenta, sai Hajiya Ladidi Garba, ita ma tana bakin iyawayenta wajen samar da zaman lafiya a jam'iyyar PDP. Musamman ta da mai girma Abdulmajid Mai Yaƙi ba, wanda yake matashi jajirtacce, wanda yake ta shidima ba dare ba rana wajen zaman PDP lafiya a jihar Kano. Sauran jagororinmu na Kiru Local Government da na Bebeji Local Government, muna kowa fatan alkhairi.
Honorable Abdulsamad Ahmad kenan, tsohon shugaban riƙo na jam'iyyar PDP a yankin ƙaramar hukumar Kiru.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.